Da tsohon SA mutuwa saboda wannan taro da aka yi a birnin tarayya Abuja, wanda ya haɗa sassa na Najeriya ko'ina. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso a wannan lokacin ne ya nuna ɗan kishin ƙasa ne shi, mai san al'ummarsa ne shi, mai san yankinsa ne shi. Wannan ƙungiya da aka kafa ƙungiya ce ta ceton talaka, ƙungiya ce ta ceton tsaro, ƙungiya ce ta ceton tattalin arziki, ƙungiya ce ta ceton harkar lafiya, ƙungiya ce ta ceton al'umma, ƙungiya ce ta ceton Najeriya da ilimin Najeriya da harkar lafiyar Najeriya gaba ɗayanta. In Allah so ya yarda, a wannan lokacin za mu canja canji a cikin canji in Allah so ya yarda.
Fitar da wancan tsagi da aka yi na taro, wasu gungun mutane sai sun fitar da wani tsagi na wata ƙungiya, ba zai ba kowa tsoro ba. Wannan jam'iyya ce, waccan ƙungiya ce, kaga suna da bambanci. Idan ƙungiya ce ka ba mata rijista ba zai zama jam'iyya, wannan ba zai baka tsoro ba. Amma da ke so dai kawai mutane su gane shine sun fara somu somin hauka ne zub da yau. Gaba ɗayan su wanda suka shiga cikin ƙungiyar dukkan kaɗe bai za ga marasa amfani ne, duka daga tsohon wane sai tsohon wane sai tsohon wane sai tsohon wane sai tsohon.
Gaskiya da gaskiya, abin da 'yan majalisar jihar Zamfara suka yi da shi kansa gwamna, mun yadda mazaje ne kuma mun gamsu, muna tare da su 100%.
Wannan tsige mataimakin gwamna da kai ba daidai ba ne, kuskure ne. Idan wayan suna supporting din tsige shi da kai, suna muna suna farin ciki, ka auna yara ne, ba sa hangen abin da yake baya gaban, kawai suke hange. Ai matsalar ita ce lokacin da Allah ya ba su mulkin nan, yaya dan wani ya fita zan bi shi, kuma dan ba bi shi baka dinga komawa kana kitimurmura wai sai an tsige ni. To da idan aka cire shi, ina gaya muku mutanen Zamfara, wato kar ku bata rawar ku da tsalle, ku dawo da wannan mutumin cikin gaggawa, ko kuma ko da kun riga kun ce kun tsige shi, wallahi kun taba kuskure kuma za ku shiga da na sani.
To wannan tafiya ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ita ce wadda take ɗaga mun hankali. Saboda kullum idan na tuna shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai tafi zai bar karakan mulki, abin ya nemi ciwo, abin yana damuna, kuma ina tunanin ina za mu saka, ina za mu aji. Domin idan baka kawo mai kishi irin na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba, baka kawo mai irin aƙida irin ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba, to ƙasar in ta faɗa hannun wani sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin sai mun yi kuka da idonmu tafiyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ina tabbatar maka a Najeriya.
Har yanzu muna na cikin jam'iyyar mu, ba mu bar PDP ba, yan APC ba su bari ba, yan kowace jam'iyya ba su bari ba. Abinda muke so shine shugabanni Allah zai sa wannan karan su gane cewa suna so su ci zaɓe, musamman mu jam'iyyar tamu ta PDP. Inda abubuwa suke tafiya a halin yanzu, na zaton kawai sai dai tunanin hasada, amma duk wanda yake zaton zai iya yin wani PDP a ƙasa ba tare da mu ba, ra'ayinsa dai kawai ke faɗa. Kuma za mu sake zama da su shugabanni na wannan tafiya da National Movement, yi shawarar cewar me za a yi.
Ai da ka san da ka soki jam'iyyar PDP, mu akwai soki mu gaba ɗaya baka ciki. Ya soki APC, ya soki PDP. To jigo, to ai reshen ya karye idan ma jigon ne. Ai magana ke to shi jigo ne kai a jam'iyyar ka je ka soke ta. Ai shi ne ba babban laifin. Yanzu ni na soki PDP ma da sauƙi, domin ni ba jigo ba ne, ba jagora ba ne, ba leader ba ne. Shi ko babba ne, shi yayi gwamna a cikin ta, yayi sanata a cikin ta, a kuma sannan yanzu ka zo ka soke ta, to me ka manta yanzu, ko kuma me kake tunanin gaba za ta yi maka?
Musa Ilyas yanzu idan ka duba, idan ya shigo ofis ɗin Ganduje, ya kamata Ganduje ya tsare shi, ya ce a bugo waya, in asalin take a buɗe. Babu mamaki ana buga ka ji tana kiɗan saraki sai Allah, kainuwa da shan Allah. Kaga a nan za a nuna zargi ma zai yawa a ce Musa Ilyas baya tare da Ganduje. Ya kamata dattijo ya faɗi magana ta gaskiya, ya ce an yi aiki, Kwankwaso ya yi aiki, ya gyara Kano, shi kuma Ganduje ya yanka Kano, ya gididdaba Kano. Wannan ba laifi ba ne.